Tenses plus persons. To a yanzu a wannan darasin kuma na gaba, kamar yadda na faɗa, za mu yi dubi ne akan persons da tenses. In an ce persons ko person a Turanci, ana nufin wato ainihin wanda suka yi aikin da aka yi a wani lokaci da aka yi. To su waye mutanen da suka yi shi? To a Turanci muna da persons kala uku: akwai first person, akwai second person, akwai third person. First person shine mutumin da yake magana yayin aikata aiki, ma'ana mutumin da yake aikata aiki da kansa, mutumin da yake faɗar ya aikata aiki a lokacin da yake aikata aiki. Second person, mutumin da kike faɗar ya aikata aiki. Third person, mutumin da kike magana da shi ya aikata aiki. Third person, mutumin da kike faɗar ya aikata aiki a lokacin da ya aikata aiki. Kuma akwai number, adadin su, adadin kowanne. Akwai singular number, akwai plural number. Singular number, adadin wanda yake shi kaɗai. Plural number, adadin waɗanda suke suna da yawa. First person singular number, mutumin da yake ya aikata aiki, yake faɗa ya aikata aiki shi kaɗai, ko kuma mutanen da suka aikata aiki suke faɗa sun aikata aiki, plural, su da yawa. To su ne first person, mutumin da ya aikata aiki ko yake aikata aiki ko zai aikata aiki. First person singular, wanda adadinsa na singular, ma'ana adadin mutum ɗaya, za a ce masa I, zai ce wa kansa I. Adadin mutane da yawa za su kira kansu we. Sai kuma second person, wato mutumin da kike magana da shi akan ya aikata aiki, ko mutanen da kike magana da su sun aikata aiki. Idan mutum ɗaya ne, zaki ce masa, in singular number ne, zaki ce masa you, kai, ko you, ku. To a Turanci babu bambanci tsakanin kai, kai kaɗai, ko ku, ku da yawa, duk you ake kiransu. Haka zalika ke mace, ke da kike aikata aiki, in zan faɗi kina aikata aiki ko kin aikata aiki ko zaki aikata aiki, zan amfani da you ne, zan amfani da ke ne, ba bambancin jinsi. Haka ma kai, zan ce maka ka, ko yi kaza, ka yi kaza, ko ka yi kaza. Yawwa. Saboda haka ba bambanci tsakanin you, kai ko ke, da kuma you, ku. Sai kuma third person, mutumin da kike magana akan cewa ya aikata aiki, kike faɗan labarin ya aikata aiki a wani lokaci. Third person, mutumin da kike magana a kansa, shi ma akwai singular sa, ma'ana wanda yake shi kaɗai. Akwai he, namiji shi, akwai she, mace ita kaɗai, ko it, mace ko namiji, abin da ba mutum ba, ko mai rai ko ba mai rai ba. Mai rai ba. A Turanci ana amfani da wannan person ɗin, wannan pronoun ɗin a matsayin ya wakilci wannan person ɗin, abin da ba ko mai rai ko mara rai, amma abin da ba mutum ba. To jam'i ko kuma jam'in he suna da yawa, maza, za a yi amfani da they. Jam'in she za a yi amfani da they shi ma. Jam'in it su ma za a yi amfani da they, su. To wannan su ne manya-manyan kayayyakin aiki da duk muke fara tanadar su domin ci gaba da ayyuka. To nan komawa ga tenses da muka yi magana a baya. A baya, in baki manta ba, mun ce shi a Turanci muna da tenses. Tense shine lokacin da aiki ya auku ko yake aukuwa ko kuma zai auku, shine tense. To kuma muka ce tenses ɗin nan sun rabu kashi uku: akwai past tenses, akwai present tenses, akwai future tenses. To yanzu domin sauƙaƙa abu, za mu fara da present tenses, kuma kowannensu ya rabu kashi huɗu ne. Present tenses sun rabu kashi huɗu ne. To a present tenses ɗin za mu ɗauki simple present ta hanyar amfani da verb ɗin, wato aikin eat, domin ya zamanto mun yi amfani da eat a matsayin domin mu ba da misali. Nan ga number, nan ga person, nan ga number singular da plural, nan ga person, first person, second person, third person. To a ƙarƙashin singular number, I eat, you eat. I eat, first person. Me fassara I eat? Nakan ci. We eat, mukan ci.
I eat, nakan ci. In ka ga dama, nakan ci me? Duk abin da ka ga dama za ka iya sa a nan. Misali, nakan ci, I eat bread for breakfast, nakan ci biredi domin karin kumallo, ko in breakfast, lokacin karin kumallo, ko I eat rice for lunch, nakan ci shinkafa a matsayin abincin rana. To, I eat, nakan ci, we eat, mukan ci. I eat, ni kaɗai, yadda ƙarƙashin singular number, I eat, nakan ci. First person singular, I eat. Second person singular, you eat. Third person shi ma singular sa, he eats ko she eats. Sai kuma first person plural number, we eat. Sai second person plural number shi ma, you eat. Third person plural number shi kuma they eat. A lura da bambanci, ki lura da bambancin a third person. Idan singular ne, he, sai ya zama eats da s, wannan s ɗin a lura da ita. Amma a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin simple present. A ƙarƙashin present tenses kuma shi ma ƙarƙashin kashinsa na farko, simple present. He eats, she eats, sai kuma amma in suna da yawa, plural ne, sai a ce they eat. He eats, she eats, sai they eat.